بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan rana na 28 ga watan August. Muka haɗe a wannan shafi na Imama da Wulaya domin ci gaba da ansa tambayoyin da 'yan uwa suke turowa a wannan shafi ɗin. Kamar yadda nake faɗa a kowane lokaci cewa ni mai biya ne ba mai kirkira ba. Sannan kuma ina iya karɓar naƙadi, ina karɓar gyara. Allah ya ji kan wanda ya ji kuskure na ya ankaran da ni kuskure na yi. Sannan kuma da'iman lokacin da aka faɗi magana, idan magana ya zama ta ɓarna ce, in aka yi nakadinta sai ya bayyana ɓarna ce. Amma maganan da take gaskiya, idan aka yi nakadinta sai ta ƙara bayyana ita gaskiya ce. Saboda haka ƙofa buɗe yake ga mai tambaya ya yi tambayansa, wadda na sani zan karɓa, wadda ban sani ba ni da kai duk mu je neman sanin wannan abun, kamar abin da Allah yake cewa: "Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila." Ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Shi sha'anin tambaya yana da wahala, hususan ga wanda ba imami ma'asumi ba. Kasantuwan tambaya takan zuwa ta fuskoki daban-daban. Ana iya a tambayi ka ga abin da ya wuce, ko a tambayi ka abin da ake cikin halin yanzu. Ana iya tambayan ka abin da yake mustaqbal, ana iya tambayan ka abin da ya shafi rayuwanka na duniya, ana iya tambayan ka abin da ya shafi lahira wadda baka riga ka je ba. Ana iya tambayan ka a sha'anin addini ta fuskoki daban-daban. To waɗanda suke iya amsa irin waɗannan a kowane lokaci su ne a'immatul athhar salamullahi alaihim. Kasantuwansu iliminsu kaso uku ne: akwai ilimin abin da ya shuɗe da na yanzu, da kuma abin da yake faruwa yanzu nan Allah yake sanar da su abin da ba su sani ba. Shirin amsa tambayoyinmu ba an san tambaya ba ne, kar a bari ta kwana. Abun da na sani kan ansa shi. Komai kankancan tambayan ka wadda ban tsayo a kanta ba, kana jin kunya in ce maka zan bincika ta. Wannan shine abun da muka saba da shi a cikin wannan shafi. Kuma ina ba da haƙuri ga waɗansu suna turo tambayoyi ƙarshe wani lokaci sai zan ba mu yi amsa su ba. Akwai abubuwan da ke gita na kasance ni ɗan adam ne, ayyuka sun yi yawa, wani lokaci tambayoyin da suka zo baya sai zan ba mu yi amsa su. To wanda ba mu amsa mai tambayoyinsa ba, ba wai mun watsar da su ba ne ko reni ga tambayoyinsa, la, yana iya ya maido su a wani sati in Allah ya sun shiga dab ko ya izo su farko, kaga za su fara da su insha Allah. Wanda bai tambaya yana tambaya akan abubuwan da aka haramta ci, ana iya saida su. Duk abun da haramun ne a ci, haramun ne ka sayar da shi. Kuɗin waɗannan abubuwa su ne suhut. Saboda haka in an haramta cin abu a shari'a, to ka saida wannan abin a shari'a ma haramun ne. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Su dabbobi, Allah subhanahu wata'ala ya halicce su ne domin su yi hidima wa ɗan adam, kuma ɗan adam ya yi amfani da su. Idan ka kashe dabba, dabban da ka kashe ba naka ba ne, to biyan dabban za ka yi, ma daman mai wannan dabba bai yafe ba. In ya zan wannan dabba irin dabbobin da Allah ya halitta ne, to kuma a musulunci ya hana barna. Musulunci baya son barna, ka kashe abu da baka da buƙata da shi. Hata da haki wannan idan ya fito, to kada ka cire shi idan baka da buƙata da shi. Haka ɗai ka cire shi ka yada ka tafi zuwa kanka.
Ko ka samu wani bishiya ba wadan wani buƙata ba kawai ka kashe wannan bishiyan. A'a, musulunci bai yarda da wannan ba. Domin da wa'annan tsirrai da bishiyoyi da wa'annan ƙwarin da Allah ya halitta, kowane na nashi wazifa ne a rayuwar ɗan adam. Gaba ɗayansu amfanin wa'annan abubuwa yana komo muna ne. Hatta da ƙuda waɗannan da ka gani, to dukkan suna yin rayuwar ɗan adam hidima ne. Kowane su da aikin da yake yi, suna kililin bishiyoyi su ɗauko daga wannan zuwa wannan, su zan sun ma bishiyan barbara da abin da ya kama da wannan. Saboda haka in ka kashe dabban da ba taka ba, irin dabbobi ne na gida wanda ake mallaka, biya za ka yi idan wanda ya mallaki abin bai yafe ba. Idan kuma dabba ce wadda ba mai ita, ba mai ita haka kawai kaga cewa tunda ba mai ita kawai ka kashe ta, na'am, ba ce a kashe mutum dan ya kashe dabba ko a mai kisasi akan kashin dabba, amma dai ya shiga cikin layin mabarnata a doron ƙasa. Allah baya su mabarnata a doron ƙasa. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Ita sallah ginshiki ne na addini, kuma wasa da sallah yana daga cikin mayyan kaba'irori. Abin da ya dace a masa wa'azi akan ya kiyaye lokutan sallah, ya tsayu da sallah akan lokacinta. Akwai wuraren da Imamu Ali alaihi salam in suka zo suna neman ya lamunce musu da aljanna, a cikin wannan maganan yake ce musu su kiyaye mai da lokutan sallah. To saboda haka waɗannan abubuwa na ita sallah tana daga cikin ababu wanda ita ce jagora a cikin addini, wadda jigo ce kowane irin abu na addini, azumi, sallah, dami dami, duk ana rataya su ne akan sallah. So haka ya zama mabiyin Ahlul Baiti nubuwa ne, la samaha Allah, ko aksin haka, to ana buƙatan ko kuma musulunci ko addini ya wajaba mai da kiyayewa da lokacin sallah da rashin wasa da lokatanta. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Eh, haka ne. A lokacin da mutum zai auri mace, to shari'a ta ba shi daman ya yi dubi zuwa ga wannan mata da zai aure don kada a yi mishi algushi, kar a mishi tadlis, a ɓoye mai wani aibi. Za ta cire hijabin ta, domin shi hijabi ai shamaki ne. Shamaki kuma yana karewa daga ganin waɗansu abubuwa, ko waɗanda kake so ka gani ko waɗanda baka so ka gani. Wani mai waƙa yana cewa walin nasu fi ma ya ashquna mazahibu. Mutane game da abin da suke shauƙi suna da mazhabobi daban-daban. Wani mace idanuwa ce, idanuwa kawai yake ba shawa, su yake kalla. Wani kuma yana son ya ga mai gashi, mai shale-shalen gashi, wani mai baya yake kalla, da dai abun da ya kama da wannan. Saboda haka shari'a ta yadda ma mutum sanda zai auri mace ta cire hijabinta a bisa ƙa'ida na hange na shari'a, ba na shawa ba, na zai yi aure, ya kalli halittanta in ta mai, domin in an zo ita a dunkule a cikin hijabin yana iya yiwuwa yalla daren farko ta cire hijabin ya ga wasu illoli da bai su mai ba, kuma daga nan matsala za ta zo. Kenan kafin aje ya san me ya aura. Wannan halas ne a addini, wallahu alim. Amma wannan ba yana nufin cewa zai mata kalla ne irin na sha'awa ba, a zai kalle ta na matsayin aure yake nema a wasu ɗan minti 2, shi kenan magana ya ƙarasa. Assalamu alaikum. Idan zina ta auku tsakanin waɗansu mutane kwara biyu, namiji da mace, hakan bai haramta musu ko bai hana su yi aure ba. Wancan laifi ne yana zaman kansa, su nemi gafaran Allah, Allah zai yafe musu. Wannan kuma aure ne, yana bai da alaƙa da wancan laifi da suka yi. Saboda haka mujarradin abubuwan zina tsakanin waɗansu mace da namiji, hakan ba yana nufin cewa ba za su auri juna ba. Allahumma sai in ya zan wannan zinan ya yi ta da wannan matan ne tana cikin idda ko tana ƙarƙashin igiyan auren wani, yawwa, To in hakan ya faru shi kenan ba zai aure ta ba har abada. Amma in ba matan kowa ba ce, ba ta idda ta wani, mujarradin sai ka yi zina, wannan zinan ba ta hana yin auren da'imi ko munqati da wannan mata. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Dan adam yayi amfani da dabba haramun ne, amma a shara'ul islam na al-Hilli ridwanullahi alaihi ya tabbatan cewa babu ta'aziri ga wanda yayi jima'i da dabba, amma ita dabban ta tashi daga halas ɗin a ci, wadda ko da dabban da ake ci ce to ta zama haramun. Misali nage ce ko tunkiya ce, akuya ce, da dai irin dabbobi na ni'ima da ake ci waɗanda halas ne. To idan ɗan adam ya yi jima'i da ɗayan waɗannan dabbobi, to shi kenan wannan dabba ta zama haramun, za a kashe wannan dabban a ƙona ta. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Dangane da magana ina bin Abbas yake a lokacin da Imam Hussein alaihi salam zai tafi Karbala. Imam Hussein alaihi salam ya samu Ibn Abbas a garin Makka. Idan ba ku manta ba, akwai tambaya da aka muna kama da wannan aka Ibn Abbas, wadda mun karanta wani abu daga huɗuba, wata huɗuba ta Nahjul Balagha, wadda take nuna lokacin da yana gwamnan Imam Ali alayhi salam a Basra, da yadda ya gudo zuwa Makka. To tun wani lokaci din yana a nan, duk da akwai abubuwan suka nuna cewa ya je Sham, amma dai Imam Hussein alayhi salam ya samu Ibn Abbas a Makka, kuma ya yi mai nasiha cewa da shi Ibn Abbas ya na yi ma Imam alayhi salam nasihan kar ya fita ɗin. Amma kamar yadda muka sani cewa ala basirati imam yake na al'amarinsa, bai saurari wannan maganan na Ibn Abbas ba, kuma ya yi azaman tafiya akan rayar da addinin Allah, kuma Ibn Abbas bai bi shi ba. Don haka Ibn Abbas bai cimma fatahi ba, duk da yana raye aka yi wannan waƙi'a ne, bai bi imamin zamaninsa ba. Wallahu alim. Assalamu alaikum. Zainabul Aqila, lokacin da aka yi waƙa'atul Karbala mijinta yana raye, shine Abdullahi bin Ja'far, amma bai bi Imamu Husaini alaihi salam a Karbala ba. Amma ɗansa Aunu bin Abdullahi bin Ja'far shine ya bi Imamu Husaini alaihi salam, kuma an shahadantar da wannan ɗan nasa, shi Aunu bin Abdullah bin Ja'far a Karbala. Abdullahi bin Qat'atu Ta'i Annabhani shi ya kashe Aunu bin Abdullahi bin Ja'far. Saboda Aunu bin Abdullahi bin Ja'far mijin Zainab al-Kubra salamullahi alaiha bai bi Imam Husaini ba a Karbala, wallahu alam. Wannan tarihi ne. Assalamu alaikum. Ita Ummu Salama mumina ce, shi'ar Ali alaihi salam ce. Wannan yasa ta zamo ma'ajiyan asiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya shafi iyalan gidansa. Kuma magana akan ita Aisha fa, Aisha ai ta kare tun lokacin Muawiya. Abin sani kuma waqi'atu Taffi ta faru ne bayan Muawiya. Kaga wannan ansa ce da take sananna. Amma ya muke iya gane akwai wata daga matan manzan Allah ko babu? Tarihi ya nakalo muna ƙarshen wafati a mata cikin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ita ce Ummu Salama. Wannan ya nuna kenan lokacin da aka yi waqi'atu Taffi babu wata daga cikin sauran matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ba Ummu Salama ba, ga abin da iso mana tarihi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Ana cikan malam, ka ce kamar yadda kuka yadda da ana yin mafarki na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. A wannan shafi mu ansa wata tambaya wadda take nuna wannan ruwaya akwai ishkal akan ta, cewa na mafarkin annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wanda ya kwanta ya mafarkin ya ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya gani. Mun faɗi wani abu na maganganun malamai da kuma mahangan wannan hadisin. Gaskiyar magana mafi yawan shi'anmu ɗariƙa suke yi, ba wai suna ɗabbaka mazhabin Ahlul Baiti ba ne.
To kuma in nan za a bi hulke ma sai kun gan shi. Wallahu alam. Saboda ka koma mu wannan tambayan, mun ansa ta yanzu kaman bai shige masati 3 ba zuwa 4 in ba na yi kuskure ba. Za ka ji mawqif ɗin malaman Shi'a akan wannan ruwaya ɗin da kuma sabanin da aka yi akan wannan ruwaya ɗin. Yawa, amma dan na ga ka tafi akan cewa yanke mun tafi akai, yana da kyau ka tantance sosan gaske. Na gode malam. Assalamu alaikum. Malam, iya abin da muka sani, ahlu baitin nubuwa keɓe jagoran su Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya kai matuƙa a wajen bayyana basmala a wajen karatun Fatiha da sura, kuma duk ɗai a inda ake bayyanawa ko a inda ake ɓoyewa. Wannan ya sa Muawiya ya kai matuƙa wajen ɓoye ko hani daga bayyana basmala, har al'amari ya girma. Malik bin Anas ya ce makaruhi ne bayyana Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah, cikawa ga shugabansa Muawiya dan Abu Sufyan. Amma abin al'ajabi shine dan shi'an da ke nacewa dole sai yayi sallah a bayan irin wa'annan mutanen. Malam, wa'annan maganganun da ake yi na sallah bayan al-mukhalifun ana yin su ne a matsayin taqiyya. A imma suna taujihi ne a matsayin taqiyya. Ban san dalilin da irin zurufu da zamani na irin wannan zai sa waɗan shi'a ya tsaya ya dinga bin wa'annan mutane ba. Baka da wani dalili, ban san shi ba. Domin taqiyya ne ko me? Waɗannan mutanen ba suna ɗabbaƙa mazhaban gaskiya ba ne. To da wani dalili ne ba hali na taƙiyya ba za ka tsaya kana sallah a bayan waɗannan mutanen? Na'am, wani zai iya cewa ba ma yin wahada, ya zama haka ɗin bai dame mu ba. Almuhimmu shine menene addininmu ya karantar da mu. Addininmu ya nuna muna bara'a. Wannan bara'a ɗin dole ne ya zama a aikace a cikin rayuwarmu ta yau da kullum da ibadan da muke wa Allah subhanahu wataala. Wayannan mutane in za ka bi su, halin biyan su hali ne na tafiya. Bal wa salli ma'ahum da Imam ya ce ba yana umarnin da kai koyi da su ba. Sallah tare da su ba yana nufin sallah koyi da su ba. Ka zama a cikin sahun sallah a masallacin su kana sallarka, suna tasu. Amma da wani dalili ne haka zo neman misali yanzu fatuwa domin kana bin wani liman wanda shi wannan liman yana bisa mazhaban Muawiya ta ɓoye karatun basmala, kai ko kana bisa mazhabin Amirul Mu'min ta bayyana karatun bismillah. Har yanzu kana neman shin a zuci za kai ko a bayyana za kai? Saboda haka wannan ya rage wa mutum ya zama mai idanuwa ko ya makance. Gaskiya kwara ɗaya ce. Saboda haka sallan nan tana da muhimmanci a cikin addini. Biyar ahlul baitin nubuwa shine mabiyin ahlul bait, shine mai bin abin da suka koyar. Saboda haka da abin da nake faɗa kullum a irin wannan mawqif shine mumini ya tsaya ya kalli al'amarin ibadansa yadda zai ɗabbaka shi a bisa karantarwar iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Magana na biyu na akan abin da ya shafi mi annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ke karantawa, kana so ka ji me yake karantawa, tasbihi ne ko a tasbihi annabi rahama yake, wani irin tasbihi ne? Ka kuma marisala amaliyan marja'inka, abin da kaga ya faɗa wanda ake karanta din shi din ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Saboda haka wa'insu abubuwa ne wanda suke bayyanannu. Tasbihi annabi ke ga wa'innan raka'o'i din, kuma shine sajjala a cikin rasailul amaliya, kawai ka dabbaka. Wallahu alim. Assalamu alaikum. Wa'innan ruwaya ne na bogi, ruwaya ce ta kirkira wadda aka yi cewa dutse ya girgiza da annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wai akan dutsen akwai Abubakar da Umar da Usman, amma ba Ali akai. To shine manzo Allah ya ma dutsen tsawa akan dutsen ya daina girgiza. A saman shi akwai annabi ne da Siddiqi da wa da wa da abin da ya kama da wannan. A gurguje, wannan karatun yana cikin karatukan da za na yi a gaba in Allah ya sa ina cikin masu rayuwa, a cikin karatutukan da muke yi akan Abubakar da usula ɗinsa. Illa karatun ne zurufu ya sa ban wasala shi ba, amma a gurguje abin da zani faɗi maka, ruwaya ce ta boge.
Ruwaya ce kirkirarra ta Banu Umayya, domin mun yi magana a baya-baya a cikin karatun Kashif Aura ce Usman Khamis akan Abubakar ba Siddiq bane, bal faɗi masa Siddiq ma ƙaryata annabin rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Haka na faɗi wannan dalilai akan ba Siddiq bane a cikin karatunmu mai taken Kashiful Lisam an haƙiƙaci Abubakar wa usratihi. Mun ka dalilai akan wannan. Sannan ta ina Umar ya zama shahidi wanda zalunci yayi wannan mumini Fairuzun Nahawandi ridwanullahi alaihi Abu Lu'lu'u ya farke cikinsa, ta ina ya zama cewa wannan shahidi ne? Ta ina Usman ya zama shahidi alhali sahabbai ne kwara 800 da wani abu suka haɗu suka kashe shi, suka ce sun kashe shi a matsayin kafiri inji su sahabban? Ta ina ya zama shahidi? Ala ayyi halin, wannan hadisi yana da buƙatan lokaci. Insha Allah yawman ma za mu yi karatu a kansa da inayan Allah, ta yadda za mu dira kan isnadinsa da asalinsa da tushensa, mu nuna tabudulan din wannan hadisi cewa kirkirarre ne na Banu Umayya ne. Wallahu alim. Assalamu alaikum. To, abinda na tsayo a kansa shine wanda ya wajaba a kansa akan ya ciyar da miskini 60 daga kafara ta ini ɗaya na wani kafara na azumi, to ya wajaba a kansa kada ya bada abin da mudu ɗaya, kuma wajibi ne a kansa kada ya ciyar don wadatarsa akan abin da ya fi so ɗaya ga miskini guda. Ya kamata ya bada ne yadda Allah yake nufi, don ita ibada tauƙifiya ce. Idan ka bada akasar daga haka, to ba wadda Allah ya ce ka yi ka yi ba, shi Allah shi san hikiman da ya sa haddade wannan iyakan. Don haka so ɗaya ne za ka ciyar, ko da kana ci da miskinin so 100 a ini, to shi dai da sunan kafara so ɗaya Allah ya ce. Maganan kuma a tattara a bada, lalle ban tsayo akan ta ba, kuma ban san cewa akwai wanda ya ce ana tattare ta lokaci guda ba ka ba wani mabukaci ita. Ita wannan ibada ta kafara, Allah ya shar'anta da yake bukatanta, kuma haka za a yi. Wallahu alim.